أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, muna wa juna barka da warhaka. A yau shine ainihin karo na huɗu da za mu ci gaba da bayani dangane da ainihin sharuɗa da ya kamata duk mai yin ruqya ya kamata ainihin ya siffatu da su, wanda ainihin wancan sati mun yi bayani dangane da ainihin sharaɗi ainihin wato na farko, wanda ainihin wa'annan sharuɗa baki ɗaya da muke bayani a kansu, muna kawo wa'annan bayanai ne ainihin daga wannan littafi mai albarka, Hidayatul Haqqi fi Ibtali Sihiri wa Tardi Shaitanir Rajim. Hidayatul Haqqi fi Ibtali Sihiri wa Tardi Shaitanir Rajim. A cikin wannan littafi muke bayani. Wancan sati mun yi bayani dangane da ainihin sharaɗi na farko, shine ainihin wato al-ikhlas, dangane da ainihin ikhlasi. Ga ainihin dukkan mai ruqya ya zanto yana da ikhlasi a cikin aikinsa domin ya samu cin nasara a lokacin da yake harkar ruqyan nasa. Yau za mu yi bayani akan sharaɗi na biyu, shine as-sabru, haƙuri. Haƙuri a lokacin da ainihin mai ruqya yake yin ruqya. Me yasa ainihin malamai suka ce duk mai ruqya ya kamata ya zanto mai haƙuri a lokacin da yake harkar ainihin ruqya? Suka ce li'anna sabra miftahul faraj. Suka ce domin haƙuri shine wato mabudi na ainihin wato samun mafita, na samun nasara akan dukkan abin da mai ruqya zai yi. Suka ce ainihin wa huwal babul maftuhu ila aljanna. Kuma shi haƙuri wato ƙofa ne wanda yake a buɗe, wato wanda zai kai ga dukkan wani dan adam zuwa gidan aljanna. Wa in kana min ashaddi ma kallafa Allahu bihi ibada. Ko da yake shi haƙuri yana daga cikin mafi girman abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya dora wa ainihin bawansa wato a kansa. Walakinahu min a'zamin ni'ami idh bihi tughfaru dhunubu wa tustaru al'uyub. Sai dai wato haƙuri shi ne mafi girman ni'imomi, domin da haƙuri ake gafaran zunubai, da kuma haƙuri ake suturta ainihin aibobi, dukkan wani aibi. A lokacin da mutum mai ruqya yake da haƙuri, a daidai lokacin da yake ruqya, wani lokacin rashin lafiya na ainihin wato shi mai jinya yana iya ɗaukan lokaci mai tsawo. Wani lokacin da ka je ruqya, mara lafiyan sai ka ga ya an kai kusan sati ɗaya ana ciki, wani wata ɗaya ana ciki, wani wata biyu ana ciki, wani ma shekara, wani shekara biyu. To a daidai lokacin da kake ruqya din, to ka a matsayin ka na mai ruqya ya zanto kana da haƙuri ta yadda za ka rinka bin wato wannan matakai, wato matakai ɗaya bayan ɗaya na ganin cewa an cimma nasara. Rashin haƙuri ka iya sa ainihin ka gudu ka bar ainihin mara lafiya, maimako ainihin shi jinnun ko ainihin sihirin da aka yi din ka yi nasara a kansa, amma sai a wayi gari kai ne kake gudun sihirin ko jinnu din. Rashin haƙuri na iya sa ba a cimma nasara ba. Allah subhanahu wa ta'ala yana fada mana cikin Alkur'ani cikin suratul Zumar cewa innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sane dai kadai yuwaffa sabiruna ajrahum, ana cika wa ainihin masu haƙuri sakamakon su ne bighairi hisab, ba tare da hisabi ba. Malamai suka ce wal mu'amalatu ma'al jinni, wato mu'amala tare da aljani, wato mu'amala da aljani tahtaju ila jiddin wa jildin wa nafsin tawil sabrin alaihim. Wato lokacin da kake mu'amala da aljani, ana bukatan wato ka zanto mai haƙuri, mai juriya, mai ainihin ɗaukan wahala da gangan jikinka, ka samu lokaci mai tsawo Kan domin ɗaukar haƙuri, sannan za ka iya cin nasara. Malamai suka ce idan ka yi haƙuri a daidai lokacin da ke ruqya, to za ka yi nasara. Wani jinnun ya bambanta da wani jinnun, domin kowane jinni da irin yanayin da yake shigowa jikin ɗan adam. Wani jinnin ya shigo ne wato ba tare da wani dalili ba. Wani jinnun ya shiga jikin ɗan adam, mace ko namiji, saboda sha'awa. Wani jinnun ya shigo saboda ainihin wato ta hanyar sihiri ko tsafi ko asiri kamar da muke fada. Ko wani jinnun ya zo wucewa, hanyar wucewa ne ya samu ainihin dama ya shiga saboda ya ga yadda siffan jikin ɗan adam yake, ko mace ko ta namiji, ya ba shi sha'awa sai ya shiga. To irin waɗannan jinnun sun bambanta, taurin kan kowanne ya bambanta, kamar da ɗan adam su ma taurin kansu suka bambanta. Wani da ka fara ruqya, da zaran ka fara ruqya zai fita. Wani kamin ka fara zai ce ka dakata, zai fita. Wani sai ka do sati ɗaya, wani sai ka do ainihin wata, wani sai ka do har shekara. Ta kaga kenan idan ba ka yi haƙuri ba za a samu matsala. Sai a wayi gari ana a maimako abin da ya kamata a doki sati ɗaya sai an doki wata, abin da ya kamata a doki wata sai an yi shekara. Wannan ba daidai ba ne. Shi haƙuri sifa ce wato daga cikin siffofi na muminai. Domin shi mumini a koda yaushe, wato idan yana so ya cimma nasara a cikin komai, sai ya yi haƙuri. Sai ya yi haƙuri. Allah subhanahu wa ta'ala na kansa yana cewa: "Wa bashirul mu'minin alladhina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Wa bashirul mu'minin, kai bishara ga ainihin mu'minai. Su waye mu'minan? Su ne ainihin alladhina idza asabatuhum musiba, su ne wa'annan da idan wata masifa ta same su, qalu, sai su ce, inna lillahi, lalle mu daga Allah ne, wa inna ilaihi raji'una, kuma mu wato a gare shi makoma take. Zaka ko da yaushe mai ruqya, idan kana son ka yi ruqya, ya zanto ka shirya wa ɗaukar duk wani wahala, wa ka shirya ɗaukar duk wata wahala, ka ga cewa ba za ka yanke daga wannan ruqya ba har sai ka ga cewa an samu nasara. Wannan shi kadai zai iya sa ka samu wato ainihin wato biyan bukatanka kamar yadda ainihin malamai suka yi bayani. Wannan shine gaba ta ainihin biyu daga cikin sharuɗa na ainihin sifa, wato ainihin min sifatul mu'alij, min sifatul mu'alij, daga cikin sifofi na mai ruqya. Na biyu kenan. Na farko kamar da muka yi bayani shine al-ikhlas. Na biyu kuma shine ainihin wato as-sabr. Sai kuma na uku, idan da lokaci sai mu ainihin kammala shi. Na uku shine adamul ya'as. Adamul ya'as shine rashin ainihin yanke tsammani, rashin ainihin wato ko da yaushe zanto kai kana ruqya amma kana ɗebe tsammani daga ainihin wato samun lafiya. Shi mai jinya a ko da yaushe, musamman shi mai ruqya, baya ɗebe tsammani daga ainihin rahaman Allah subhanahu wa ta'ala, baya ɗebe tsammani daga ainihin samun waraka daga Allah subhanahu wa ta'ala. A duk sa'an da ya zanto kana ruqya kana sanya shakku a cikin ruqyan taka, ma'ana kana ɗebe tsammanin anya za a samu lafiya ko ba za a samu lafiya ba, to babu shakka an samu matsala daga ainihin wannan ruqyan taka. Malamai suna cewa a ƙarƙashin wannan gabarin, malamai suna cewa wa qad yatulu al-ilaju wa yamillu al-mu'alij. Wani lokacin jinyan zai iya ɗaukan tsawon lokaci har ya kai ga shi mara lafiyan ma, wato shi mai jinya din, sai ga iske ya karkata, ma'ana wato ya nuna gajiyawansa. Wa kad yay'asu min ash-shifa'i, wani lokaci ma sai ka iske ya daina, wato ya ɗebe tsammani daga ainihin samun waraka din. Sai malamai suka ce wa hadha min a'zamil ghalati wa akbahi sifat. Wannan shi mafi kuskuren, wato ainihin wato mafi girman kuskure, sannan mafi munin siffofi. Li'annahu la ya'sa ma'a rahmatillahi ta'ala. Domin abin da ya kamata duk mai ruqya ya sani shine ba a ɗebe tsammani daga rahman Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ya'rifu al-muslimu al-ya'sa. Shi musulmi a koda yaushe ma gaba ɗayansa bai san me ake nufi da ɗebe tsammani ba. Musulmi baya kawo zancen daina tsammani a cikin lamarinsa. A koda yaushe ya zanto kana da tabbas cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai biya maka bukatanka. Me dalili? Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya fada mana cikin suratul Yusuf aya ta 87, Kissar Annabi Yakub alaihi salam yana cewa: "Ya baniya idhhabu fatahassasu min Yusuf wa akhihi wa la ta'asu min rauhillah, innahu la ya'asu min rauhillahi illa alqawmul kafirun." Annabi Yakub alaihi salam a lokacin da ya rasa wato dansa Annabi Yusuf alaihi salam, ƙarshe ya kuma rasa dan wato kanin Annabi Yusuf din, ya kai ga ainihin idanunsa baki wato ya makanta, baya gani. Amma duk da haka bai dai bai tsammani ba, yana ganin cewa duk dadewan shekaru, duk dadewan zamani zai iya ganin dansa. Har ya kai ga yana cewa: "Ya baniya, ya ku ƴaƴana, idhhabu fatahassasu min Yusuf, ku fita ku je ku nemo wato ainihin labarin Annabi Yusuf, ku je ku nemo labarinsa, ba shi kadai ba, wa akhihi, da kuma dan uwan nasa, ku je ku nemo su. Wala tai asu min rauhillah, kada ku ɗebe tsammani daga rahaman Allah. Innahu la yai'asu min rauhillahi, babu ainihin wato mai ɗebe tsammani daga rahaman Allah, illa alqaumul kafirun, sai dai waɗanda suke ainihin kafirai." Kaga kenan siffa ce daga ainihin siffofi na kafirai idan wato shine mai ɗebe tsammani daga rahama.